Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 25. Aliyu fita ya je karɓo ta babban leda da ya ce wa direba ya je ya siyo mishi. Leda biyu, ɗaya ta Jidda da Mami. Mami tana zaune a gefen gadon ta ya shigo, kallon shi take yi. Yana sanye da wani lallausan yadi fari kar wanda ya kwanta a jikin shi. Babbar rigar ta ɗora mata ta yi mishi kyau sosai akan kayan. Kana ganin shi kaga ango. Ajiyar zuciya ta sauke, kishinsa da take dannewa yana taso mata. Da ƙarfin addu'a ta yaƙi sheɗan, ta miƙe tana murmushi ta nufo shi. Ajiye ledar ya ƙasa ya rungume ta yana bubbuga bayanta. Kuka da take riƙewa ta saka mishi. Tana ƙara rungume shi sosai. Tunani take yi daga sanda mijin nata ya fita daga gidanta. Ta tabbata kenan ya zama mijin mace biyu. Shi kenan wata ta mallake sa. Kuka take sosai yana buga bayanta yana faɗa mata maganganu masu sanyi waɗanda za su sanyaya mata zuciya. Sun kai kusan minti 10 a haka kafin ta ɗago kanta tana goge hawayen idonta. Murmushi ta musu mai sanyi ta ce, Allah ya baka ikon yin adalci a tsakaninmu, jarumina. Sun koyar da kansa ya yi daidai fuskarta yana kallonta yana yi mata wani murmushi. Sannan ya ce, matsayin ki yana nan uwar gida. Ba wacce ta isa ta ƙwace matsayin nan, ke ɗin ta musamman ce a zuciya Aliyu Haidar. Ko da yaushe ki dinga tuna haka. Dan na sake aure ba wai bana son ki ba ne. Murmushi kawai mami ta yi har jikin motarsa ta raka shi. Sai da ta ga fitarsa sannan ta wuce ciki da sauri tana fushewa da kuka. Shi kuwa Aliyu duk sai ya ji jikinsa ma ya yi sanyi yadda ya baro mami. Ya san tana can tana kuka. Sosai yake ganin kimarta da darajar ta idonsa. Yana tunanin ta har ya isa gidan Jidda. Da kansa ya buɗe gate ya shiga ya fakin ɗin motarsa ya fito riƙe da ledojin a hannun shi. Da ya shiga falon ya mai da ƙofa ya rufe, sannan ya shiga taka zuwa sama, gaban shi yana faɗuwa. Tare ɗakin ta ya shiga ya aji Daren ɗakin sa ya shiga ya ajiye ledojin hannunsa, sannan ya fito ya nufi ɗakin ta. Ya buɗe ƙofar a hankali, bakin shi ɗauke da sallama. Yana shiga ɗakin ya lumshe idonsa saboda wani kamshi mai daɗin gaske da ya ziyarce shi. Buɗe idonsa ya ɗora a kanta da ta takure a jikin gado. Da irin zaman da ta yi. Murmushi ya kawai ya shiga takowa a hankali har ya yi ma kansa masauki a gefenta. A nitse sa hannu ya ɗan jaye lafayar zuwa baya don ya samu damar ganin fuskarta yadda yake so. Zuba mata ido ya kawai yana kallon ta. Wata sabuwar ƙaunata tana ratsa shi. Shi fa san da yake mata tun ya fara bashi tsoro. Saboda duk lokacin da idonsa zai tozali da ita, to wani sabon son nata ne yake ɗawainiya da shi. Ajiyar zuciya ya sauke ya sa hannu ya riƙo hannun nata yana kallon ta. Mun jima haka yana kallo na, ni kuma na sunkuyar da idona na kasa ɗagowa. Sai daga can ya ɗago fuska ta ya ce, Nuri. Da sauri na ɗaga idona na kalle shi da mamakin sunan da ya kira ni. Murmushi ya min mai kamar dariya ce, sunan da nake kiran ki da shi kenan a duk lokacin da nake ni kaɗai. Ina ƙaunar ki tun daga ranar da idona suka so masauka a kanki har rana irin ta yau. Sanda nake miki bai taɓa raguwa ba, sai ma ƙaruwa da yake. Saukar da idona ƙasa na yi ina murmushin farin ciki. Farin ciki yana lulluɓe zuciyata. Dariya ya min kawai ya ɗago hannuna ce, tashi mu je ɗakina. Ban Musa mishi ba sai miƙewa da ne na tsaya yana kallon sa. Ya kashe wutar ɗakin da AC sannan ya riƙo hannuna muka shiga nashi. Sallah muka fara yi sannan ya miƙe ya fita. Kicin ɗin da ke saman ya buɗe ya ɗauko filet da kofuna. Zama ya a gefe na ya buɗe gasasshiyar kaza ya ɗora ta kan filet ɗin. Ya ɗauko yogurt mai sanyi. Bani ya dinga yi a baki, ni dai duk kunya ta rufe ni so noƙewa nake yi kamar kazar da aka sa a cikin ruwan zafi. Sai da ya tabbatar na ƙoshi sannan shi ma ya fara ci. Bai wani su sosai ba ya tashi ya ce ya ƙoshi, ragowar ta jikin yaji ya dawo. A zama lokacin nake ban yi magana ba.
Banɗaki ya shige abin shi, ni dai ina zaune a gefen gado. Shafa mun kai da yi ne ya da cikin nutsuwa yana hura mai iska bakin sa fuska ta, ya sa ni buɗe idona. Ina kallon shi. Murmushi ya sakar min ya ce, "Barka da asuba amarya, tare fatan kin tashi lafiya." Ɗan zuba mishi ido na yi ina kallon sa kafin abubuwan da suka faru jiya suka shiga min yawo a kwakwalwata. Da sauri na janyo bargo na rufe fuskata. Aliyu ko me zai yi ba dariya ba? Dariya dinga yi sosai kafin ya sauko daga kan gadon. Ya shige banɗaki yana dariya. Alwala ya fito ya zura jallabiya, sannan ya kalle ta yana murmushi. Ya ce, "Bari na je masallaci ko?" Ni dai fuskata tana rufe. Na kasa buɗewa sai da na ji fitarsa sannan na sako. Ni ma na shige ban ɗaki. Ɗaki na na koma na tada sallah. Bayan na idar ina zaune ina zakar shigo bakin shi ɗauke da sallama. Murmushi na ina son koyar da kai. Na ina amsa mishi. Zama ya a gefe na ya ce, "Sannan amarya." Sai na janyo hijab ɗina na rufe fuskata ina kawar da kai. Ciki ciki na ce, "Barka da asuba." Bai amsa ba sai miƙewa da ya kawai sani ya ɗauke ni kamar wata jaririya. Zaro ido na shiga ina kallon sa kamar zan yi kuka, na ce, "Ka sauke ni na Allah daɗi." Murmushi ya min ya ce, "To ai gani ne ya kamata ki koma bacci, ba ki zauna a nan kina azkar kina gyangyaɗi ba." Shino dai ban ce mai ko ba, ya kai ni gado ya kwantar da ni ya ja mun bargo ya rufe ni. Rayuwa muka buɗe sabuwa, koyaushe muna tare da juna. Ba a fita ko ina daga masallaci sai gidan mami da yake zuwa kullum sau biyu. Da safe da kuma bayan isha'i. Yau satin mu ɗaya kenan kuma yau zai koma gidan mami. Mami ce da kanta ta ce mishi yayi sati a madadin kwana 3 wanda ake yi wa bazawara, shi yasa yayi satin. Cikin satin nan kuwa ɗaya mun yi sabo da juna domin koyaushe muna tare da juna. Duk da na kasa sakin jiki da shi har lokacin na yi mishi abin da zai sa shi cewa i tabbas ni jidda ina son shi saboda kunyarsa da nake ji. Ko ƙananan kaya na kasa sawa saboda kunya. Kullum cikin manyan kaya nake. In dare ne kuwa yawancin kayan bacci na riga da wando nake sawa. Tagumin da ne na cire ganin ya fito riƙe da kiɗin mota ya shirya sai ƙamshi yake zubawa. Miƙewa ne ido na suna cikowa da ƙwalla na shige jikinsa na rungume. Shi ma rungume ni ne yana shafa kaina ya ce, "Ki yi haƙuri kin ne? Nan da kwana 2 zan da miki ba, kuma ke ma kullum da safe zan dinga zuwa ina ganin ki da kuma dare." Da daɗin baki da komai na saki raina har na yi mishi rakiya zuwa bakin motarsa. Sai da ya fita sannan na koma ciki ina kukan rashinsa da zan yi na kwana 2 da kuma kishinsa da yake na kurkusa ta. Ɗakinsa na shige na kwanta har bacci ya ɗauke ni. Washe gari bayan na yi sallah asuba ban koma bacci ba sai da na gyara gidan gabaki ɗaya har BQ ɗin da ke bayan gidan sai da na shiga. Ɗaki biyu ne kowanne da ban ɗaki sai kicin ƙarami. Sama sama shi ma na gyara shi na sakawa a gidan turaren wuta. Na koma ɗaki na kwanta. Ina bacci ya zo, ina bacci har ya zo ban sani ba sai wajen 11 na tashi. Na ga ya ajiye min wata takarda karama sai kamshin turaren shi take. Da sauri na ɗauki takardar na buɗe nan na tozali da kyakkyawar rubutun shi. Ya rubuta, "I love you my honey." Murmushi kawai ne na ɗauki wata na rubuta mishi text da kalaman ƙauna da addu'o'i. Daga ƙarshe kuma sai shagwaba ta biyo baya. Na cewa me yasa bai tashe ni ba har ya zo ya tafi. Gyara gadon ne na wanka na sa wata riga ta material mai santsi. Kwana biyun nan da ne ba tare da shi ba sosai na dage gurin gyaran jikina. Kayan itatuwa na mayar abinci na musamman kankana da madara ko kwakwa da dabino. A gefe ɗaya kuma nakan yi kunun aya ko yaushe ina shan shi. Yau zan karɓi girki tunda na tashi nake rawar jiki. Na san lokacin da zai shigo dare ya yi tunda sai bayan isha'i zai zo. Kuma a yanda na fahimce shi baya cin abu mai nauyi bayan magariba, ya fi shan tea. Tea na dafa mishi dama kuma na yi kunun aya da rana sai samosa da na yi mishi. Ɗaukar komai ne na kai kicin ɗin sama don so nake in ya shigo kuma ba sauka ƙasa sai da safe.
Wanka ne wa jikina barin turare kamar yadda na saba. Na sa kayan bacci. Wannan karan na canza, na ɗan sa masu kyau. Saboda ni ma gani ne a zuciyata ya kamata ni ma dai na waye. Sai na gama shiryawa tsaf na gyara hulata, sannan na kuma ji kunya ta kama ni. Ɗan cije leɓe na ne na ce ba maganar kunya yau Nur. Ni ce dai da kaina. Dariya ne wa kaina, na ɗauki alawa mai daɗin ƙamshi na jefa a baki na sako ƙasa. Ban jima da zama ba na ji motar shi. Ai tashi na yi da sauri na shige kicin ina dafe ƙirjina. Da nake ji yana min wani irin buga kallon shiga ta ne. Ko da nake gidan Musa ban taɓa shigar da ke nuna jikina sosai irin wannan shigar ba. Ajiyar zuciya na sauke bin buɗe ƙofar falon da aka yi. Na fito a hankali ina zuwa gare shi. Aliyu kuwa sakin baki yana kallon ta. Bai san lokacin da ya ajiye jakar ba. Domin kuwa tun da yake ji da bata taɓa mai wannan shigar ba, ya siyo kaya sosai kala-kala. Saboda yana son matarsa ta kasance tana mai irin shigar nan. Baya so ya takura mata, shi yasa bai taɓa yin magana ba. Ni dai haka na cire kunya na tarbe shi, na riƙo hannun shi. Na zaunar da shi, ko magana kirki baya yi sai murmushi da kawai ke yana bina da kallo. Haka na kawo mishi abincinsa na zauna ina bashi. Cikin kwanaki biyun nan da ya mun da ƙyar yake fita aiki saboda wata kalar soyayya nake nuna mishi. Na ajiye kunya a gefe na rungume mijina. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya a hankali har ne wata 2 da tarewa. Lokacin ina ɗauke da ciki na wata 1 da sati 2. Wannan cikin da na samu shi ya sake nuna min kalar sanda yake min. Kullum da safe shi yake min shara da su goge-goge. Ko ba a gidana yake ba, yana zuwa zai ajiye da kansa ya shiga gyara min gida. Ba zai tafi ba. Ni ma sai ya mun wanka ya shirya ni. In kuma da daddare ne ya zo mun sallama, haka zai ta tambaya ta me nake son yi. Haka zai ta tarairaya ta har sai ya kai ni na kwanta sannan zai tafi. Abinci kuwa dama tun da na fara lalayi ba na yi, mami ce take kawo min breakfast, lunch da dinner. Ko ranar girki na ne ko ita take kawo min saboda cikin nan wani irin wahala yake bani. Ba abin da zan cewa Allah sai godiya kam. Amma kimar mami da Aliyu kullum ƙara ƙaruwa take a idona. Cikin na da wata 2 ya zube, ba ƙaramin kuka ne ba. Dan ina tunanin shi kenan ba zan taɓa haihuwa ba kuma. Aliyu ne ya ta rarrashi na har na manta na ci gaba da harkokina. Admission ya samar min. Na soma karatu na a gefe ɗaya kuma yana koya min yadda ake tuƙi. Cikin sati kaɗan na iya ya mallaka min mota mai shegen kyau. Da kaina nake zuwa school na dawo, in kuma ina buƙatar siyan wani abu ne kiransa zan yi kawai na tambaye shi. Shikenan ɗan mota ta in je. Yau wata ya kama wata na 6 kenan da aure, kuma ina ɗauke da wani cikin wata 4. Farkon cikin ban san da shi ba, ɓoye min Aliyu yayi sai da ya shiga wata 3 sannan ya faɗa min. Tun da ya faɗa min ko bana cikin kwanciyar hankali, kullum ina cikin addu'a. Dan tsoro nake ji shi ma ya zube. Yanzu da ya shiga wata 4 na fi tsoro akan koyaushe, tun da na san duk cikin da nake ɗauka ba sa haura wata 4 suke zubewa. Ajiyar zuciya na sauke yana shafa cikina. Miƙewa ne na saka a baya ta dark purple mai shegen kyau, murmushi ne bayan na ɗan shafa powder a fuskata. Hoto na yi don ba ƙaramin kyau ne ba cikin kayan. Ina cikin hoton ya shigo hannunsa riƙe da agogo yana sawa. Kallo na kawai yake yana ɗan haɗe yake, gaskiya kin yi kyau sosai. Ki canza kayan nan. Jiya ne na kalle shi ina murmushi na ce kai Nur, dan Allah gidan mami da zan je babu wanda zai kalle ni daga mota sai cikin gidan. Juyawa ya kawai yana haɗe rai. Hannu na sa a haɓata ina mamakin kishi irin nasa. Kwata-kwata baya bari na fita da kaya sai na ɗaura hijab a kai. Yanzu a bayar ma ba zan fita da ita ba. Zama ne a bakin gado ina zumburo baki. Ai ba haka yake yau mami ba, ni kawai saboda baya sona ne. Ranar da muka je gidan wani abokinsa da mami ita ai ta sha kwalliyarta da mayafi. Amma ni haka yasa na zumbula hijab har ƙasa. Haka muka haɗu da matayen abokanansa sai ni kaɗai ce mai hijab.
Kawai sai na fashe da kuka, ina kifa kaina akan gado ina kuka na. Da sauri ya taho inda nake dafa ne, ce, "Mene miki kuma, my honey?" Dukan hannunsa ne ina cire shi daga jikina, na ce, Ni ka daina taɓa na, Allah kar ka sake taɓa na a kurin. Mene maka? Koyaushe in zan fita sai ka sa na zumbula hijab, kuma ai bana shigar da take fitar da surata, kai ma ka sani." Ajiyar zuciya sarki ta, "Ki yi haƙuri. To ni na ɗauka ma wani abu ne muke ɓata miki rai. Yanzu dan ina sa ki sa hijab shine ke wannan ɓata ran? Kishin ki ne ke sawa. Allah ya gani, kishin ki nake kar wasu su kalle minki." Rana na ganna masa na ce, "Amma ita ai mami baka sa ta dole ta saka hijab ba. Ni kaɗai kake ma haka saboda ka fi son ta a kaina." Baki buɗe yake kallon ta yana gyaɗa kai, a ransa kuwa ja yake, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Shi ba ya son wannan magana ta cewa ya fi son wance ko wance. Haka mami ta taɓa yi mishi. Ita ma Tijara ya fi son Jidda tunda yana mata gyaran gida. Ranar tsautsayi sa shi ce mata zai ɗan daɗe a gidan Jidda, da safe bai samu ya gyara mata gida ba. Shikenan ta shiga fushi, ita ai bai taɓa gyara mata gida ba duk laulayin da take. Da ƙyar samu ya shawo kanta da cewa saboda ai tana da masu aiki ne shi yasa. Dole a washe gari ya kira Hajiya ce a samo wa Jidda masu aiki guda biyu, babba da yarinya.